Faɗakarwa akan yanayin da muka samu kanmu ciki. In Allah sa rana ita yau za a yi me? Za a yi zaɓe. Babban abin da ke sa mu cikin haɗari ƙasar nan shine zaɓi sonka. Shine me? Zaɓi sonka. Ina da ra'ayi, ina da mai gida, ina da jam'iyya, akwai inda in na zaɓa ina jin zan samu, shikenan sai a zo a yi duk abubuwa sai su lalace. Saka ina son yin faɗakarwa akan abubuwa guda uku akan matsalar zaɓe. Na farko, manufofin da suke sa ake yin zaɓe. Malamai suna cewa akwai kulliyatul khamsa ko daruriyatul khamsa, abubuwa guda biyar wanda duk ɗan adam su yake so a kiyaye mai. Shine addininsa, rayuwarsa, hankalinsa, da dukiyarsa, da tsatsonsa, tsatso. To duk wanda za a zaɓa wanda ake ganin zai kwatanta kiyaye wa'annan abubuwa, to su shi ya kama su ne manufofin zaɓe. A kiyaye ma addinin ka, a bashi kariya, a kiyaye ma rayuwarka kar wani ɗan ta'adda ya zo ya kashe ka ba gaira ba dalili, a kiyaye ma dukiyarka, a kiyaye ma tsatsonka kar a dinga haihuwar yara a kan titi shegu 'yan iska, sannan kuma a kiyaye ma hankalinka kar a samu waɗanda za su dinga ba yara kayan shaye-shaye za su haukatar da su. To wanda ake ganin zai kwatanta yin wannan, to su ne manufofin da ya kamata ya amfani da su wurin zaɓe. Abu na biyu, wanda za su yi zaɓe. Wanda za su yi zaɓe, ba a zaɓe don jam'iyya, ba a yin zaɓe don mai gida, ba a yin zaɓe don ƙabila, ba a yin zaɓe don yanki, ba a yin zaɓe don abin duniya. Jam'iyyar mu ce wanda zan zaɓa sama har ƙasa, wannan ba musulunci ne ba. Wani mai gidana ne kaza ke shi zan yi, wannan ba musulunci ne ba. Ɗan ƙabilan mu ne Hausa Fulani, wannan ba musulunci. Manzon Allah ya hana ƙabilanci. Ɗan yankin mu ne, manzon Allah ya hana wannan. In ya samu zan samu, ko muƙami ko kwangila ko kuɗi, wannan kuma ka taɓe ka yi hasara. Manzo Allah ce ta isa abdud dinar, ta isa abdud dirham. Duk wanda yake bin shugaba don ya samu wani abu, manzo Allah ce tir Allah wadarai da shi. Abu na uku shine wa za a zaɓa. Na farko dai musulmi za a zaɓa. Daga nan za mu gane cewa manyan jam'iyyanmu guda biyu duk suna da mi ɗan takara musulmi musulmi. Na biyu mai kishi, kishin ƙasa, kishin yin aiki. Wannan kuma yadda ake iya gane mata za ka aura mai haihuwa ce ta hanyar gwaggon kaza da kaza, haka shi ma za ka gane shi ya taɓa riƙa makami, eh to me yayi, to sai gane cewa zai iya yin aiki ko me ko ba zai aiki. Wannan kai aiki ne naka na zahiri, saura kuma ka bar mu Allah, dan baka san abin da zai biyo baya ba. Dan yau ko dan da ka haifa baka san nan gaba me zai yi ba. To wannan su ne abubuwan da ya kamata a yi la'akari da su. Akwai abubuwan da malamai suke ce ma akwai dama masalihu dakhiliya, akwai kharijiyya. Maslaha ta ciki akwai ta waje. Ko mutum ya so ko ya ƙi, ko shi ne limamin Sultan Bello, ko shi ne shugaban cocin ina, ya san cewa ƙasar nan musulmi ne da Kirista. Haka ne ko ba haka ba? Tsarin da muke ciki na siyasa shi kuma ba musulunci ba ne ba, demokuraɗiyya ce. Kuma tsarin ta sa tsarin musulunci, lalura ta sa muke yin shi. Saboda haka ya ba da dama kowa ya fito a zaɓe shi, musulmi da Kirista, ɗan kudu da ɗan arewa. Duk jam'iyyar da kake so kai mata ka fito a zaɓe ka. To idan kana da mutane guda biyu da za ka zaɓa, duk sifofinsu iri ɗaya ne wurinka, to sai ka yi ishtihadi. In kuma guda biyu ne dama wannan kasan bai kamata ba, wannan ya kamata, shi kenan sai ka zaɓi wanda ya mi wanda ya kamata. To mu wannan zaɓen na shugaban ƙasa ya zama da barkwanci babba, ya zama da barkwanci babba.
Shine dalili na siyasa ya sa wata jam'iyya ta tsayar da musulmi da mataimaki, dukkansu 'yan takara musulmi da mataimaki. Dalili na siyasa ne sa suka tsira, ba don musulunci suka tsira ba. Saboda a kudu sun ɗauko musulmi, arewa kuma kiristoci a kasu 10%. Ita kuma demokuraɗiyya, majority carries the vote. Saboda haka masu yawa suke da rinjaye. In suka ɗauki kirista a arewa, sun yi mi? Sun tashi aiki. To shi yasa suka ɗauko wanda yake musulmi, ba don musulunci ba. To kai yanzu musulmi, me ya kamata ka yi? Abinci ne, tuwo ne an ka dafa cikin tukunya ɗaya, tuwon shinkafa tukunya ɗaya, an ka raba wannan kular da wannan kula, sai aka yi miya biyu, miyar kuɓewa da miyar kuka. Kuka sai an ka sa mata naman rago, kuɓewa sai aka sa mata naman alade. Wani za ka ci? Eh, naman rago za ka ci. A ƙa'ida ta demokuraɗiyya a nan ƙasar, babu ɗan takarar shugaban ƙasa ko gwamna wanda zai kai fom ɗin shi a yadda ya shiga takara sai yana da mataimaki. Ƙa'ida ce, kowa ya santa. Saka yanzu in ka zaɓi shugaban ƙasa, ka zaɓi me? Mataimaki. Na biyu, kiristocin ƙasar nan sun fito, ƙungiyar kiristoci ta kan ta hito ɓaro-ɓaro ta nuna cewa ba ta so, ba ta ƙauna, tana adawa da takarar musulmi da musulmi, kuma sai ta ga bayan shi. Yarbawa, 'yan ƙabilar ɗan takarar ɗaya, 'yan yankin shi, 'yan jam'iyyar shi sun hito sun yi adawa da shi. Yanzu mataimakin shugaban ƙasa na yanzu Bayarabe ne ko ɗan Legas ne, yaron wannan ne, jam'iyyar su ɗaya, shi ma ya kawo shi, amma adawa yake shi saboda shi Kirista ne, shi kuma musulmi da musulmi zai. Yanzu don Allah mu musulmi me ya kamata mu yi? Za mu kuma mu goya kiristoci baya ga abin da suke so? Dole mu nuna kishin addininmu. Dole ba roma da jam'iyya ko yanki ko Hausa Fulani ko wani abu. Mu Muslim Muslim ko yaudara ne, to a yaudare mu da musulunci. Saboda haka duk musulmi abin da ya kamata shine Muslim Muslim. 'Yan siyasa manufarsu daban, mu Allah ne manufanmu. Shikenan, kullum ya amalu ala shakilatihi. Kuma rashin cin wannan Muslim Muslim yana iya ja mana kaskanci ƙasan nan, kuma za ƙididdiga da za a yi population ya ba su dama a ce muna 50-50 da su ko abin da ya kama da haka, mu samu kaskanci. Amma da zaran Allah ya taimake mu, Muslim Muslim ya kai labari, to shi kenan an gama da su, ba su da bakin magana. Saboda haka fatan mu wannan Muslim Muslim Allah ya taimake su ya sa su kai, in sun kai kuma Allah ya musu jagora, ya sa su yi abin a zo a gani. Abu na ƙarshe shine ina kira ga 'yan uwanmu, abokaninmu da malamanmu masu wa'azi da nasiha cewa su ji tsoron Allah. Idan ina da ra'ayin ayi Muslim Muslim, shi nake ganin maslaha, in yi bayanin a yi shi, ba sai na soki wanda ba shi zai yi ba. Wanda yake ganin Muslim Muslim ba shi ya kamata a yi ba, yi bayani, ba sai ya soki wani ba. Bai kamata a ce muna ɓata junanmu saboda abin da yake ijtihadi ne ba, kuma abu ne wanda yana iya canzawa. Abin da muke gani na zahiri cewa shine maslaha, tana ba shine maslaha ba wurin Allah. Tana yiwa naku ne maslaha, tana yiwa namu ne maslaha. To saboda haka mu yi haƙuri, mu fahimci juna, mu ba juna uzuri, mu daina aibanta juna. Mu ɗauka kowa tsakanin shi da Allah iya fahimta shi ce haka yayi. Allah zama na mu da fi zama alkhairi. Duk wanda ya fi zama alkhairi cikin wannan 'yan takara guda biyu, Allah ya bashi kuma ya mai jagora. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa.